Saboda haka in shari'a ta ce a yi wani abu ko a bar wani abu, domin kuma ta faɗa dalilin sun haka ne domin cutarwa, sai yanzu da ilimi ya wanzu, da ilimi ya wanzu, sai aka gane aurar da yarinya kafin ta balaga ta fara sha'awa cutar da ita ake yi, tana cuta. Zan gaya muku cututtukan da yake samunta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba haka ba, sai aka gane a cikin mutane akwai masu haukan sha'awan ƙananan yara, pedophiles. Hauka ne na ƙwaƙwalwa, ba wai mutum ne normal ba. Domin duk wanda zai samu ɗanyen mangoro ya ce yana ci, yana da hankali? Kuma abin Allah na iya jaraban kowa da shi. Allah na iya jarabar limami, malami, yana iya jarabar duk wannan, har da kuma luwat shi ma. In ka ganna mutum na sha'awar namiji, ciwon ƙwaƙwalwa ne. Kai, akwai ma wani wuri da aka samu a birai, wani wuri a kwakwalwarsu da aka lalata wurin, ana tsammani nan ne sexual center. Sai aka lura in an taba shi wurin, sai aka biri ko icce, icce da ke gani fa, sai ka ga yana so ya bi icce. Inert subjects. Sai aka gane maganan jinsiya, maganan sha'awa, a yi sha'awan abu ya faɗo babin hauka. Normal mutum shine wanda ke sha'awan yarinya ta balaga. In ta balaga, duk alamun sha'awa ya fito gare ta kuma tana mai haila, shine mutum normal. Wanda ya samu kanshi yana sha'awan yarinya bata balaga ba, ya je asibiti. Eh, akwai su, hauka ne. To nan ɓangaren an gane hauka ne wurin maza, can ɓangaren kuma an gane yana cutar da yarinya da ta balaga ba. Sai ga ayat Qur'ani ta zo ƙuru-ƙuru sariha: wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum.